Wani abu da na fahimta wani lokaci, akwai kamar ni a fahimta ta ce sai nake ganin akwai addu'a ta daidai yanayin matsayinka a kai wani.
Mm. Mm. Mm.
Akwai kuma addu'an da ya kamata ka ƙara lokacin Allah ya ɗora maka wani nauyi don ka kuɓuta daga zolaya da shammatan maƙiya.
Mm. Mm. Maƙiya.
To idan sai ka ga wani tanadin da mugaye suke yi a kansa ya fi daga tanadin da shi yake da shi don ya samu kariya.
Mm.
In ka duba misali a Fir'auna da ka ambata a baya, kaga Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai da ya bashi menene sanda wadda take haɗiye duk tsafe-tsafen wa'ancan mutane.
Kariya. Mm. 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 Mm.
To kai yanzu a matsayinka na shugaba, ka san dan na taɓa wani gwamna ne yake gaya sai ce, Malam Abubakar, yanzu kai ka san mutum dubu nawa suka kwana a kaina?
Mm.
Sai ce da Allah kun ga na yi haka haka haka, da Allah ku yi haƙuri.
To ka gani.
Ya ce dubu nawa suka kwana a kaina masu muguwar addu'a, masu neman sa'a, masu ta gaskiya da masu neman sa'a ko a sa musu hannu a fayil su zama 'yan gaban goshi.
Masu yin ta gaskiya ma, masu neman sa'a. Eh, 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 eh.
Ya ce to mutum dubu nawa shi kai ƙwaya ɗaya. To sai na ce to kai ko wani tanadi kai kuma kake yi kake da shi wanda zai haɗe wayancan duk tanadi.
Don kare kanka daga dubu.
To da yawa yana da cikin babban ƙalubalen da kuke fuskanta, tanadinku akan abin da ke fuskanta ku bai yi daidai da bai daidai da wancan ƙalubale.
Kuma sannan akramakallahu, a siyasance a ƙasar yanzu dole ma shi shugaba ya nemi yadda zai kare kansa.
Mhm. To.
Saboda siyasar mu ta yanzu a Najeriya ta zama siyasa ce ba siyasa ce wanda ta yadda ma da 'yan uwantaka ba. Domin akan mulkin nan wanda yake neman gurin da kai kake zaune zai iya yin dukkan abin da zai yi ko da zai hallaka rayuwarka don shi ya samu wannan gurin zai iya aikatawa.
Mhm. Mm.
Saboda jahilci, saboda rashin sanin darajar ɗan adam da kuma rashin sanin girman laifin da ake wa Allah. To saboda haka babu wani shugaba da zai zauna wai kara zube ya ɗauka cewa kuma abin da yake buƙata zai yiwu. Yadda kai kake so ka yi aiki ka inganta, akwai waɗanda su kuma addu'ar da suke da tsafe-tsafensu shine kar ka yi aikin don kar mutane su ga nagartarka don gaba kar a zaɓe ka.
Mm. La hawla wala quwwata illa billah.
Kai yanzu Allah ya baka mulki, kana da ƙuduri mai kyau, ka yi niyan za ka yi aikin, amma wasu suna can suna addu'a kuma kar aikin ya yiwu.
Mm. Mm.
Suna addu'a kada aikin ya yiwu. To idan aka samu rashin yiwuwan wannan aikin, shikenan ai su sun ci nasara.
Sun ci nasara.
To kai kuma wani hidima kake yi don ka kare daga sharrin su, kai kuma ka samu ayyukan naka su yiwu? Sai shugaba ya zauna baya addu'a? Ai ba zai yiwu ba, dole shugaba ya yi addu'a.